To a ci gaba da kawo muku irin wadda ake toyawa a can ƙasar Afirka a gasar cin kofin nahiyar Afirka, inda aka bayyana cewa to kai tsaye dai tawagar Super Eagles ta Najeriya za ta haɗu da mai masaukin baki, wato ƙasar ta Afirka, a wasan ƙarshe na cin kofin Afirkan bayan nasarorin da ƙasashen biyu suka samu a wasannin su na daren jiya Laraba. Wasan ƙarshe da zai gudana a ranar Lahadi 11 ga watan nan na Fabrairu da muke ciki. Najeriya dai ta doke wato ƙasar Afirka ta Kudu ne da ƙwallaye guda 4-2 a bugun fanare yayin wasan gabda na ƙarshe a ƙarƙashin gasar ta AFCON a jiya. Nasarar da ta kawo ta wannan mataki na wasan ƙarshe wanda rabonta da kaiwa tun shekarar 2013, wanda kuma ta lashe kofin a wancan lokaci. A ɓangare guda kuwa, ita kuwa mai masaukin baki wato ƙasar Aburkos ta yi nasarar kaiwa wasan ƙarshe ne bayan da ta doke Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da ci 1 mai ban haushi. Wannan nasara ta nuna yadda tawagar Super Eagles ta doke Bafana Bafana sau uku a jere yayin mabambantan wasanni. Wannan gasa ta AFCON, ciki har da dukan da ta yi mata a filin wasa na Lagos a cikin shekarar 2000 gabanin lashe kofinta a shekarar 2013 ko a shekarar 2000. Tawagar Super Eagles ta kai wasan ƙarshe na AFCON lokacin da Najeriya ta yi haɗin gwiwa da Ghana wajen ɗaukar nauyin gasar bayan da Zimbabwe ta gaza ɗauka. A jumulla dai wasan ƙarshe zai gudana ranar Lahadi tsakanin Najeriya da kuma mai masaukin baki wato ƙasar Ivory Coast na nuna yadda tawagar Super Eagles za ta taka leda a wasan ƙarshe na gasar a karo na takwas. Najeriya dai ta haɗu da ƙasar Ivory Coast a matakin rukuni inda ta doke ta da ƙwallaye 2-0. Yayin da a fagen cinikai 'yan wasa kuwa aka bayyana cewa wato dan wasa Kylian Mbappe ya faɗi bukatu uku da yake son duk ƙungiyar da ke son shi idan har ya yanke shawarar barin ƙungiyar ƙwallon kafan da yake fafatawa a yanzu, wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a wannan bazara, wanda suka hada da albashin sama da fan miliyan 42.6 a shekara, a cewar jaridar Spanish. Yayin da aka bayyana cewa wato ƙungiyar ƙwallon kafan ta PSG na son ɗauko 'yar wasan Ingila wato Chloe Kelly daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, wanda za ta zama 'yar wasan da ta fi tsada a Turai. Yayin da shi kuwa ɗan wasan gaba na Faransa wato Karim Benzema mai shekara 36 ya fice atisayen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ittihad bayan kocin ƙungiyar wato Marcelo Gallardo ya bashi umarni ya tafi ya yi atisaye shi kadai, a cewar jaridar Marca. Sai dai kuma a gefe da an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United na son shan gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kan yarjejeniyar ɗan wasan gaba na Brentford mai shekara 27 wato Ivan Toney, wanda darajar ta kai fan miliyan 80, yayin da ake tunanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta mayar da hankali kan ɗan wasan gaba na Najeriya da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli wato Victor Osimhen mai shekara 25 a madadinsa, a cewar jaridar Team Talk. Yayin da kuma a gefe da aka bayyana cewa wakilan ɗan wasan tsakiya na ƙasar Argentina wato Enzo Fernandez ya ce dan wasan mai shekara 23 ba shi da burin barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea bayan fargaba kan makomarsa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Stamford Bridge, a cewar jaridar Spanish. Sai dai kuma a gefe da an bayyana cewa tsohon ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da ƙasar Ingila wato Jesse Lingard mai shekara 31 ya amince da yarjejeniyar shekara 2 da ƙungiyar FC Paul, a cewar jaridar Sky Sports. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray ta jingina buƙatar ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da kuma ƙasar Denmark wato Christian Eriksen mai shekara 31 kafin rufe kasuwar musaya 'yan wasa ta Turkiya a wannan mako, a cewar jaridar EFCN. Sai dai ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford na son ɗaukan wato ɗan wasan a wannan bazarar, a cewar jaridar Metro. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool na sa ido kan ɗan wasan Fulham da kuma ƙasar Amurka wato Anthony Robinson mai shekara 26, a cewar jaridar Football Insider. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton na dab da cimma yarjejeniyar fan miliyan 17 domin doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham kan ɗan wasan Nordsjælland da kuma ƙasar Ghana mai shekara 19 wato Ibrahim Usman, a cewar jaridar Standard. Sai dai kuma a gefe ɗaya an bayyana cewa wato kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Blackburn Rovers wato John Dahl na shirin barin ƙungiyar bayan buga wasa takwas ba tare da nasara ba, a cewar jaridar Mail. Wanda kuma duka duka da wannan ne muka ƙarshen shirin na wannan rana. A madadin wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu ke cewa ku ci gaba da bibiyar ma shafukanmu na YouTube, Facebook da kuma TikTok a Duniyar Wasanni TV. Kuma da Allah kada kuma ta ku mana subscribing tare da danna alamar ƙararrawa domin dai sanar da ku da zarar mun saki sabbin shirye-shiryen mu.